الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وأصحابه ومن وعلى آثاره ما اقتفى. Alhamisi yau 6 ga watan Ramadan a wani waje, wani waje kuma 5 ga watan Ramadan. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, inna fi jannat babin, lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa, ya ƙula lahu Rayyanu, ana ce mata Rayyanu, yadkhulu minhu sa'imun, masu azumi ne ke shiga cikinta, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, la yadkhulu minhu ahadan ghayrahum, ba mai shiga cikinta ahadan ko ɗaya, ghayrahum, wanda ba su ba. Ya ƙulu aina sa'imun, za a ce ina masu azumi, fa yaqumuna, za su yi tsaye, la yadkhulu minhum ahadan ghayrahum, ba mai shiga cikinta ko da mutum guda wanda ba su ba. Fa iza dakhalu, lokacin da suka shiga, ughliq, za a rufe ta, falam yadkhulu minhu ahadan, ba mai shiga daga cikinta in ba su ba. Hadisi Bukhari dubu na 1896, wa Muslim hadisi na 1152. Salatu tarawih, sallar tarawih. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, man qama ma al imam, wanda yayi sallar tarawih tare da imam, hatta yansarafa, har sai da imam ya ƙare ta, kutiba lahu, an rubuta a gare shi ladan qiyamul layl, ladan qiyamul layl. Sahih al-Turmuzi, hadisi na 806. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rubb sa'imun sa'im laysa lahu min siyamihi, wani rabi na masu azumi, laisa lahu, babu komi, min siyamihi, a cikin azuminsu, illa ju', sai dai yunwa. Wa rubbu qa'imun, kuma daga cikin wasu masu yin tsayuwa ta dare, laisa lahu min qiyamihi, babu wani abu daga cikin tsayuwar shi, min qiyamihi illa hasara, hasar kawai, sai dai hasara, wannan sahar, sai dai kawai banna kawai, wannan asara ce, saboda abin an yi shi dan riya ne ko dan a ce ka iya, irin yadda mutane suka saba yi harkoki da irin na riya na cikin addini dan a ce ka iya. Sahihin Ibn Majah, hadisi na 380 daidai. Salatu tarawih, sallar tarawih. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, anha sa'alat, lalle ita an tambaye ta, kaifa kanat salatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, ya ta kasance sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan? Qalat, sai ta ce, ma kana yazidu, bai kasance ya yi ƙari ba, fi Ramadan, a cikin Ramadan, wala fi gairihi, ko kuma a wajen wani wata dai wanda ba Ramadan ɗin ba, ala ihda ashara raka'at, akan raka'a 11, yusallu arba'a, zai yi raka'a huɗu, arba'a raka'at, zai yi sallah raka'a huɗu. Fala tas'alu an husnihinna wa tulihinna, kadda ku yi tambaya akan kyautatawarsu ko kuma tsayinsu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyautata sallah fiye da kowa iya sallarka. Sun mai sallu arba, sannan kuma sai ƙara yin wasu arba'a, wasu guda huɗu. Fala tasalu an husnihinna, kadda ku yi tambaya akan kyautatawarsu, wala tulihinna, ko kuma akan tsayinsu. Sun mai sallu salasa, sannan kuma sai yayi raka'atul fajr, ba raka'atul fajr ba, shafa'i da wutri guda uku kenan, su suka tashi 13 a wata riwaya. Faƙultu ya Rasulullahi, sai ta ce mishi, ya manzan Allah, tanamu, kana yin barci, qabla an tutir, gabanin ka yi wutri? Ƙala tanamu aini, idanuna suna yin barci, wala yanamul qalbi, kuma zuciyata ba ta yin barci.
Sallallahu alaihi wasallam yana yin barci, idan shi ya barci amma zuciyar shi ba ta barci. Allah ka sa annabi ya cece mu. Sahih al-Bukhari, hadisi na 3569. Allah ka amshi ibadanmu, Allah ka rufa mana asiri duniya lahira, Allah ka raba mu da riya.